A lokacin IBB, baban gidan Najeriya, shi kawai ci gabansa ɗaya ne da muka samu. Lokacin da ya dawo na Abuja, shi ne kawai ci gabansa. Amma kana ji ko banda dawo sannan Abuja, duk abu da ya yi kawai bayan karɓo rancen nan ne ana cewa sai da ya zauna da mutane a ciwo bashi, cewa kar a ciwo bashi. A lokacin nan ana a ciwo bashi, kar a ciwo bashi, a ciwo bashi, kar a ciwo bashi. Aka waye gari Babangida ya je ya karɓo wannan bashin. Me aka yi da shi? Babu da aka yi da shi. Lokacin Babangida ya ciwo bashin nan, aka yi ta bala'in wahala. Ai gaba ɗaya mulkin Babangida, ni dai babban abu da na sani kawai ya yi ƙoƙari dai wajen kai ma ba ƙoƙarin ma da ya yi.
Gaskiya a mulkin Babangida, alhamdulillah, mu lokacin muna yara gaskiya, amma na ɗan san wani abubuwa kaɗan kaɗan daga cikinsu. Saboda haka mu lokacin an yi siyasa, an yi NRC da SDP, kuma lokacin ba kashe-kashe, abubuwa komai normal, abinci ba tsada, komai alhamdulillah. Gaskiya mulki shi alhamdulillah, mun ji daɗi ba laifi tsakani ga Allah.
So na ji dai an faɗa wanda iyayen suka faɗa kuma da kakanninmu. Mulkin Babangida akwai kwanciyar hankali, kuma talakawa ba su shiga kunci wanda ake cikin na yanzu, ko ba shiga tsadar rayuwa irin na yanzu ba. A baya ana sauƙin rayuwa kuma ga ci gaba. Saboda na san mulkin Babangida inda ake faɗa, iyayenmu sun ce garin an ji daɗin mulkin Babangida saboda akwai tsaro, lafiya, akwai ana kawo talakawa agaji da komai. Daman abinci bai tsada ba, kayan masarufi bai tsada ba. So daman talaka da abin da ke so a rayuwar shi zaman lafiya da kayan abin da zai ci. So a lokacin ya an same shi kuma an samu ci gaba. Ci gaba da aka samu ga ta har yanzu mu ma da ban ma san mulkin da shiga ta har yanzu muna cinta. Amma dalilin mulkin nan gashi abubuwa da yawa ya riga ya canza wanda a da ba haka yake ba.
To, mulkin Babangida gaskiya a dai yadda kamar magabatanmu wanda suka wuce suke ba mu labari a kai, gaskiya abubuwa da yawa sun canza a yanayin da muke ciki a yanzu. Gamar musamman ɓangaren tsaro, an shiga cikin wani hali. Yanzu ɗan guri kaɗan wanda ka riga misali kamar baya da shekaru kamar wanda suka wuce ɓangaren Babangida, shekaru kamar kakanninmu da suka tafi can, to abubuwa da yawa sun riga sun cancanza. Yanzu ta kai ga daga nan gurin fa za ka tafi kamar Kano ko wani guri kana kokwanto, ya tafiya karama ma yanzu kokwantar da kake. Amma kakanninmu da suka zo sun ba mu labarin lokacin da ake noma ma sai kai nomanka ka bari a gonarka sai lokacin da ka ga dama ka je ka ɗauko kayanka ba tare da tunanin wani abu zai taɓa maka wannan amfanin ba.
To, kasancewar dai ni matashi ne kuma shekaru na ba su kai wannan lokaci ba. Amma duk da haka mun ji manya daga cikin waɗanda suka gabata suna kyau, suna kamar in ce suna jinjina wannan mulki, kasancewar irin gudunmawa da ya bayar, irin hanyoyi, asibitoci, tallafi ga mata, tallafi ga matasa, ɗaukan nauyin karatuttukan mutane da ya riƙa yi. Gaskiya alhamdulillahi mun ji daɗi sosai sosai, duk da kasancewar ba mu riski lokacin ba, amma da dama akwai abubuwan da yake waɗanda suke aikace aikace ne wanda mu kanmu nan yanzu akwai abubuwan da muke iya taɓawa ko muke iya gani wanda shine ya gabatar da su a wancan lokaci, kasancewarsa jajirtacce kuma tsayayye akan al'amura na shugabancin Najeriya.
Babangida gaskiya ni dai ba su mulki ba, amma insha Allah muna maki kawo zato da abubuwan da yake yi a da mun ji labari. Mun ji an ce abubuwa ya kyauta ma ƙasa da abubuwan da ya na alkhairi na ci gaban ƙasa, kuma akwai su har yanzu wanda mutane ke amfana da su. Gaskiya ba zai kirgo ma saboda suna da yawa, gaskiya ba zai tantance ma in ce gashi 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 ba, amma mun ji.
To, mulkin IBB gaskiya lokacin sai ya ƙoƙari, saboda ya yi hanyoyi da makarantu da dama-damai, duk ya ƙoƙarin wannan. Wadda a yanzu irin wannan abubuwan tun daga abin da ya yi har izuwa yau, shugabannin ƙasa da muke da su wadda muka ɗan ga alaman zai na so ya kwatanta irin kamar nasa ba zai wuce mutum ɗaya ba.
Shine Allah ji rai marigayi Umar Musa.
Abu da sani tsakanin mulkin Babangida, abu guda ɗaya zuwa biyu kan da Allah an kawo mana ci gaba sosai matuƙa, musamman dawo da asibitin daula daga Lagos zuwa Abuja. Sannan kuma in ka duba Maryam Babangida, ita ma ta yi ƙoƙari matuƙa, wanda mata na shugabanni yanzu su ma haka ya kamata ce su kasance su koyi da ita, don an ce abu na gari shi ake koyi.
To, tsakanin Allah, kamar maganan mai, lokacin da yana kan mulki, mun ji labarin lokacin yana kan mulki mai yana da sauƙi, ba zai wuce naira, kamar yadda Abubakar ya faɗa, ba zai wuce ₦5 ba ga mulkinsa. Amma a wannan sabon shugabancin ƙasa wannan wanda ya hau mai, yanzu gashi nan an cire tallafi, yanzu ya kai wajen ₦620, naira 15.